Yanda ake kiɗa da waƙa a wayar Android. To yanzu dai mun fara daga kan yanda ake yin kiɗa kashi na uku kamar haka a wayar Android. To ba tare da ɓata lokaci ba, na ga waɗansu sun fara mun ƙorafi akan wannan application ɗin mai suna FL Studio, gashi nan wanda muka yi wato ko wannan kiɗan a cikinsa. Wayansu in sun shiga Play Store suka rubuta FL Studio sai su kasa yin downloading, sanadiyar a cikin Play Store in sun shiga za su yi downloading sai ka siya. To amma akwai wata sabuwar hanya wacce za mu nuna ma inda za ka je ka yi downloading ɗin shi ba tare da ka siya ba. To da farko dai za ka ɗauko wannan application ɗin, gashi nan mai suna AppBN. AppBN, wannan application ɗin za mu sa link ɗinsa a description, sai ka duba ka yi download ɗinsa. Bayan ka yi download ɗinsa, ka yi installing, sai ka shiga cikinsa. Bari mu buɗe data, yana amfani da data ne. In ka shiga cikinsa sai ka je ka yi downloading FL Studio. Kawai kana shiga za ka yi searching ɗin FL Studio. Bayan ka shiga kamar haka zai kawo ka nan. To bayan ka yi installing ɗinsa, shi wannan application ɗin zai iya kawo ma wannan abin. Bayan ka yi allowing, ka riga ka gama, zai kawo ka shiga nan setting, kawai ka rabu da shi, ka cancel. In kai cancel ɗinsa, idan kai cancel, sai ka duba nan sama, gashi inda aka sa searching ɗin nan, inda aka sa searching ɗin nan, sai ka danna searching. Bayan ka danna searching sai ka rubuta FL Studio Mobile kamar haka, FL Studio, sai ka rubuta Mobile, FL Studio Mobile, sai kai searching. Idan kai searching za ka ga ita kaɗai ce ma ka ganta. Ka ganta kamar haka, FL Studio Mobile, ka ganta ga ta nan, FL Studio Mobile, ka ganta, sai kai downloading. Nan za ka shiga ka je kai downloading. In ka danna downloading sai ka ɗan yi waiting, zai fara downloading. To ka gani nan gashi nan, nan gashi nan ya fara downloading, nan gata ya fara downloading, nan gashi yana downloading. To da yake ni na riga da na yi downloading wannan, gashi ya sa complete, wannan ma ya sa complete, sai nan tallan su ne, sai ka cancel. Bari in tsayar da wannan downloading ɗin. Da yake ni na riga na yi downloading, shi ma wannan zan tsayar da shi. To zan yi bayani akan wannan FL Studio Mobile Data ɗin nan. Za ka ga ga FL Studio tana downloading, ga ta nan FL Studio tana downloading, sannan kuma ga wani abu nan shi ma FL Studio Mobile Data, shi ma yana downloading. To FL Studio ba ta yi wannan, ba za ta taɓa yi ba sai ka yi downloading ɗin duka. Sannan idan ka yi downloading ɗin duka, kawai wannan za ka yi install, FL Studio Mobile za ka yi install, wannan ka bar shi. Kada ka sake ka goge shi a wayanka, ko kuma kada ka sake ka shiga Play Store, sorry, ko kuma kada ka sake ka shiga file manager naka ka goge, ma'ana folder nan ta Android. In dai ka goge wannan folder nan ta Android, za ka goge har da wannan abun. Yasa za ka ga FL Studio ɗinka ba za ta yi aiki ba. Misali inda FL Studio, inda za ka shiga a file manager, kada ka sake ka goge wannan folder. Bari nuna muku. Kada ka sake ka goge wannan folder, ga ta nan Android, kada ka sake goge ta. Dan in ka goge ta, FL Studio Mobile ba za ta yi a wayanka ba. Dan haka daga lokacin da ka yi downloading na FL Studio Mobile, to kada ka sake ka je ka goge wato ko wancan ainihin app ɗin. To bari in goge, bari in kashe data na. In na kashe data na, sai mu shiga FL Studio Mobile, ga ta nan, sai mu shige ta, sannan mu fara beat ɗin, mu fara kiɗan kenan.
Bayan ka shige ta, ka install ɗinta, ka shige ta, mun gaya ma wannan application ɗin ba zai in za ka yi downloading a Play Store sai ka siya. Yasa dole sai ka bi wannan hanyar da muka bi na downloading ɗin. Mun sa link ɗin wannan app ɗin da ya downloading ɗin wannan application ɗin a description, sai ka duba, sai ka download ɗin, sai ka install ɗin, sai ka shiga cikin sa, sai ka rubuta FL Studio Mobile, sai ka yi downloading nata. To da farko dai bayan ya kawo ka nan, zaka shiga, zaka danna skip ɗin nan ne, ba ruwanka da wani install ɗin nan, kada ka install ɗin nan, ka shiga skip. Bayan ka shiga skip ɗin nan, zai iya kawo ma wani sample kiɗa haka a cikinta, za ka ga kiɗan da aka yi a cikinta.
To bayan ya kama wannan kiɗan da aka yi a cikinta kamar wannan misali, bari mu play ɗin shi. Kaga wannan kiɗan da aka yi a cikinta ne. Ka gan shi? So mu dai ba wannan muke da buƙata ba. Bayan ko da ya kawo ka nan gurin, ma ya kawo ka nan gurin ka gani a haka, a nan ya kawo ka ka gani a haka, kawai almuhim nan za ka shiga new ɗin nan za ka shiga. In ka shiga new ɗin nan, wannan saving ɗin inda za ka je kai saving ɗin kiɗan ka bayan ka gama kiɗan kai saving ɗinsa, ko kuma bayan ka gama kiɗa da waƙa kai saving ɗinsa. To new ɗin nan za ka shiga. Idan ka shiga new ɗin nan zai kawo ka wayannan abubuwan ga su nan da yawa. To in kana da buƙatar ka gama kiɗa za ka yi recording voice, nan za ka shiga. Za mu zo mu yi darasinsa ba yau ba. To yanzu za ka shiga empty. Idan ka shiga empty ɗin nan sai ka danna continue. Bayan ka danna continue sai ka danna OK. Bayan ka danna OK zai kawo ka nan simple. Ga wayannan abubuwan ka ga nan ba ta yi sanadiyar ba mu sa komai ba. Za ka danna nan plus. In ka danna plus, abu na farko da muke fara ɗaukowa shine drum. Za mu shiga wannan drum ɗin nan. Muka shiga drum sai mu ɗauko wannan. Da wannan muke amfani, da yake duk gasu nan da yawa kala kala, amma mu da wannan muke amfani. Darasin mu wanda ya wuce darasin mu da wannan muke amfani, yasa wannan darasin shi ma da wannan za mu yi amfani. Bayan mun shiga, ka gan su? To mun ce idan za ka fara kiɗa, salon kiɗan ka ya tashi, na farko za ka fara nemo wannan heads ɗin nan, ko wannan ko wannan, duk wanda ka sa. To mu dai za mu sa wannan. Za ka duba ka gani, ka gan shi daga nan gurin. In ka duba nan gurin za ka ga yana motsi. Ka gani? Ka duba za ka ga yana motsi, ka gani? To shi za ka dawo da shi sama. Ka dawo da shi sama. Ka dawo da shi sama sai ka sassa. Misali. Ka gani? Za mu ɗan rage shi. Sai ka ci gaba. Ka ci gaba har izuwa inda yake dawowa ɗin nan. Ka gani, za ka ci gaba har zuwa inda yake dawowa ɗin nan. Kaga daga nan gurin za ka ga ya koma baya. Ka gani, ya koma can baya. Shi yasa yanzu idan ka ƙara danna wani a nan gurin zai yi continue ne har gaba. To in ka danna ka goge kenan. To in za mu sa kick, wannan kick ɗin za mu sa. Aji. Sannan to bayan ka saita sai ka ɗauko, sai ka nemo wannan kuma. Wannan muke so mu sa, amma kuma sai muka ji kamar ya ɗan yi ƙara da yawa, amma bari mu sa shi. Ga shi nan za ka gan shi a nan gurin. Sai ka dawo da shi sama. Misali sai ka sa shi. Yawwa, to kaga kiɗanka ya fita a sauƙaƙe. To bayan ka gama wannan kiɗan za ka danna wannan cancel ɗin gashi nan a nan gurin, sai ka danna. In ka danna zai kawo ka nan, sai ka je ka ƙara shiga add. In ka shiga add sai mu shiga wannan. Muka shiga yanzu ga su nan dai da yawa su ma, amma za mu ɗau wannan. Wannan za mu ɗauka basis ɗin nan, sai mu danna shi. Mun danna shi sai mu taɓa. Ka ji?
To ka zaɓi daidai wanda kake so. Ka gani? To mu dai wannan za mu ɗauka. In ka taɓa, in ka seta shi a seti, ka gane, sai ka danna wannan cancel ɗin, zai kawo ka nan. To akwai yanda ake seta, misali kawai ka yi recording, ka danna nan gurin, amma ba zai taɓa yi a seti ba sai ka riga ka seta. To yanzu dai bari mu jarraba dai, amma ba shi ɗin za mu yi ba, za mu yi darasin shi a gaba. Misali in ka danna wannan recording ɗin, sai ka danna play. Ka gani? Yanzu idan ka da sai ka dawo da shi na misali. Ka ji? To kaga bai yi seti ba. Shi ma dai za mu zo mu darasin sa. Okay, na shiga wani waje ban nuna muku ba. Nan gurin zaka taɓa sau biyu. In ka taɓa shi sau biyu zai kawo ka cikin sa. In ka taɓa wannan sau biyu shi ma zai kawo ka cikin sa. In kana so ka yi editing, nan ma in ka taɓa shi sau biyu zai kawo ka cikin sa. Ma'ana jitar da muka je muka ɗauko kenan. Sai mu yi delete ɗinsa. In ka danne sai ka yi mark, sai ka yi delete. In ka danne shi haka misali, sai ka jawo haka, sai ka yi delete all. To yanzu za mu fara daga farko. Yawwa. Yawwa. Wannan bai yi min seti yadda nake so ba. Ina zuwa. In ka taɓa shi zai kawo ka wannan abin yadda za ka ja shi. Ka gane ai. Ka gani? Mu danna mu koma. T, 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 T. Yawwa. Yawwa, to yanzu za ka iya danna cancel wannan pianon ta kuma za ka iya dannawa ta fito. Ka gane ai. Za ka iya danna kuma ta koma. Yanzu za mu ƙara shiga mu ƙara seti misali. T, T, T. Sai ka goge wannan. No. Good. Yawwa.
To yanzu za mu ƙara shiga nan. Bayan mun shiga, yanzu me za mu ɗauko a yanzu kuma? Za mu ƙara shiga gurin dai nan gurin super sound nan, sai mu ƙara shigansa. Bayan mun ƙara shigansa, za mu iya shiga wannan. Kaji? Amma wannan za mu sa. Good. Shi za mu sa. Za ka gan shi a nan, sai mu shiga shi ma. Sai ka ƙara sa wannan. Za mu ɗan rage volume ɗin wannan. In ka danna haka zai fito. In ka danna, in ka taɓa shi zai fito. Za ka iya rage wannan volume ɗin dukansa. Za ka iya rage shi ma wannan volume ɗin gabaki ɗayansa. Shi ma za ka iya rage wannan ɗin. So to duka duk kowanne za ka iya rage shi. Sai ka danna sai ya koma. To za mu je mu ƙara ɗauko, za mu je mu ƙara, mun gaya muku idan ka danna cancel kana buƙatar wannan pianon ta fito kai stop ko ka tsayar da kiɗa, nan za ka danna sai ya fito, sai ka danna ka yi stop. To yanzu za mu ƙara danna cancel ɗin sai mu koma saboda mu ga wannan plus ɗin. Za mu ƙara shiga. Yanzu abin da za mu je mu ƙara ɗaukowa shine za mu ɗauko wannan. Za mu shiga, mun shiga. Bayan mun shiga nan duk shi ma wani drum drum ne, amma mu wanda za mu yi amfani da shi da yake wancan mun riga mun sa bass, shi ma za mu ƙara shiga mu sa wannan. Shi ma za mu taɓa. Yauwa, wannan za mu sa wannan. Mu dawo da shi farko sai mu saki. Sai mu danna mu rage shi. Yauwa, to yanzu dai kaga kiɗanka complete. Bayan kaga kiɗanka complete, to yanzu bayan ka riga ka gama kiɗa, to yanzu muna so tashin kiɗa ya zama daban. Bayan tashin kiɗa ya zama daban, sai me? Sai ya zo kuma kiɗa shi ma ya zo. To misali wannan dai mun san meye shi, drum ɗinmu ne. Sa za mu sa shi a nan gaba. Sannan shi ma wannan mun san meye shi, shi ma wannan mun san meye shi. To amma wannan za mu fara sawa a farko. Misali mu saki wannan ɗin mu ji me zai bayar.
No. Sa wannan mu ji. No. Yawwa, to misali za mu yi copy ɗin wannan. Muka danna shi zai fito, sai mu yi copy, sai mu dawo nan gurin, sai mu danna, sai mu ɗaga, sai mu danna pause ɗin shi, sai mu jawo shi ya seti, sai mu dawo da shi wannan ɗan baya, sai mu sake mu ji. To amma kafin nan muna so wannan za mu yi copy ɗin shi, shi ma mu sa shi a nan. Sai to amma kafin nan ya ci a ce wani kiɗa ya ɗan zo bayansa. Misali mu je mu ɗauko cis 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 cis, misali mu shiga nan, sai mu shiga drum, sai mu sa wannan. Shi kawai in mun sa shi, abin da za mu yi amfani da shi shine za mu yi amfani da heads ɗin nan ne. Mu je. Wannan za mu yi amfani da shi, wannan yana ina ne? Tashin kiɗa kenan. Za mu dawo da shi, za mu dawo da shi farko farko, za mu dawo da shi haka misali, mu saita shi. Yasa in muka zo nan gurin kuma za mu sa shi bibbiyu, za mu sa shi bibbiyu. In muka zo ƙarshe za mu sa shi da yawa. Ka gane ai. Kawai yanzu kiɗa ne zai tashi misali. Ka gane ai, amma shi wannan inda za mu sa shi, inda za mu sa shi wannan ɗin a nan, wannan a nan za mu sa shi, a nan za mu sa shi, shi wannan ɗin. Bayan mun ɗauke kafin nan, amma za mu ɗauko, za mu yi copy ɗin wannan. Oh, sai dai delete kuma. Za mu ƙara sa shi dai. Ok. To na dai delete ɗin shi, amma dai za mu je mu ƙara ɗauko wani. Delete ɗin shi, mu je mu ƙara ɗauko wani. Drum za mu sa shi. Ok, kamar wannan muka amfani da shi. Wannan ne. A nan ne, nan, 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 sai nan, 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 sai nan, nan. Amma ya kamata a ce yawwa ga shi nan a ƙasa, sai mu dawo da shi nan. Shi kuma wato ko ainihin in muka yi copy ɗinsa, sai mu paste ɗinsa a nan. Wannan kenan. Don haka sai mu dawo da wannan abun nan, sai mu ƙara copy ɗin wannan, sai mu paste ɗinsa a nan. Yawwa, sai mu saki. Yawwa, ina zuwa. Ya kamata a ce mu shiga nan mu yi seti. Yawwa, wannan za mu sa. Gashi nan, sai mu dawo da shi sama haka. Mu dawo da shi sama. Mu danne shi, sai mu dawo da shi sama. Gashi nan ashe. Yawwa, Sai mu danna shi ya koma misali. Ina zuwa. No, no. Ha, bai ba da citta ba gaskiya. Wannan bai ba da citta ba gaskiya. Yau ya kusan ba da citta. Yawwa. Ji? Yawwa. Shi ma wannan za mu iya kwafi ɗin shi, sai mu sa shi a nan. Mu je. Yanzu muna so kiɗan ya ɗan yi tsayi, sai mu ja shi kamar haka. Mun ja shi kamar haka. Shi wannan sai mu copy ɗin shi, mu paste ɗin shi a nan. Sai mu seta shi ya zo seti. Bayan mun seta shi ya zo seti, sai mu zo mu copy ɗin shi ma wannan. Sai mu paste ɗin shi a nan. Kamar misali shi ma wannan. Sai mu zo mu copy ɗin shi, sai mu paste ɗin shi a nan. Shi ma wannan sai mu copy ɗin shi, sai mu paste ɗin shi a nan. No. Delete. Wannan za mu copy, sai mu paste. Okay, sorry. Dannewa zan yi ashe. Sai mu copy, sai mu sa shi. To, don haka sai mu danne wa'yannan su ma, wa'yannan za mu danne guda ukun nan su ma haka. Sai mu saki kiɗa tun daga farko mu ji me zai bayar. To, amma dai ya kamata a ce wannan shi ma an ɗan sa shi a nan, saboda gun nan ya ɗan yi shiru. Yawwa. To, mun gama kiɗa. To, wannan shine yanda ake kiɗa a wayar Android. Ta haka ga masu buƙatar tambaya Za su iya tambayar mu akan abin da ba su gane ba akan wannan application ɗin, ko kuma dai akan wani ma abu wanda ya shafe su wanda ba su gane ba. Za su iya zuwa can ƙasa su mana typing, mu kuma daga mun gani za mu ba su amsar akan abin da ba su gane ba, in dai har mun san abin da suka tambaye mu ɗin. Da haka ku kasance da wannan tasha ta mu ta BKR Perfect domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Ga waɗanda farkon zuwan su ne wannan channel ɗin, su danna mana subscribe saboda kar su yi losing ɗin waɗansu abubuwa masu muhimmanci. Don haka mun gode da kasancewa da wannan tashar tamu ta BKR Perfect. Muna godiya.